Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba.
Na kasa jurewa kuma na kasa haƙura. Soyayya ki kullum ƙaruwa take a cikin zuciyata. Ji nake kamar ana izawa wuta man fetur Fina.
Aminu, bai dace ba haka. Ya kamata ka dinga kai kukanka inda za a share maka hawaye.
Ya isa. Ya isa Hafsa. Ita kaɗai ce. Ita kaɗai ce za ta share min hawaye na.
Ya kamata ka dawo hayyacinka Aminu, ba a samun soyayya a haka.
Ya zan yi? Ya zan yi Hafsa? Na yi duk iyayen da zan yi na samu soyayyar Fina. Amma ina abin ya ci tura. Soyayya ta kullum ƙara nisa take da ni.
Zan baka wata shawara. Mu je.
Tabbas, na fahimci damuwa ba za ta maganta a yanzu ba sai wani lokacin. Domin kuwa kowanne a cikinku yanzu yana cikin mayan soyayya. To amma dan Allah ina so kada ku yi faɗa saboda wannan dalili. Sannan kuma ina so mu ci gaba da aikin wannan fim ɗin namu da su.
Shikenan. Ba komai, za mu yi maganar aikin daga baya.
Malam Kamal, yaushe kake da lokaci da za mu ci gaba da wannan aiki?
Zan duba. Insha Allah in na duba zan sanar da kai.
To amma da Allah ba na so ya wuce cikin wannan watan.
Insha Allah zan kokarta.
Sannan maganar wannan yarinyar, kowanne a cikin ku ya ci gaba da gwada sa'a. Duk wanda Allah ya bawa sai a yi zaman lafiya, kada ya kawo rabuwar kai a junanku, ku ci gaba da abota.
Wannan shine matsayata. Ni zan wuce, ana jira na.
To na gode.